Akwai gurare da yawa da malamai na hadisi sukan ƙyale ma maganar mafi yawa su ɗauki maganar kaɗan. Misali kamar hadisin wai za a ra'a fa'an situ, wanda Baihaqi ya kawo cewa Yahya ibn Ma'in ya ce hadisi ne rarrauna. Bayan shi Abu Hatim Razi ya ce hadisi ne rarrauna. Bayan shi Abu Dawud da Sijistani ya ce hadisi ne rarrauna. A bayan nan Daraqutni ma ya ce hadisi ne rarrauna. Amma sai ga mutum biyu kaɗai sun ce hadisi ne ingantacce, Muslim da Ibn Khuzaima. Kuma a nan malamai suka ce maganar su biyun nan ta fi rinjaye. Abinda
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A da na yi niyyar mu rufe wannan chapter ɗin, amma na ga wani shafi na Tijjaniya Online sun dawo da maganar da zumar cewa ai a wannan zaman da aka yi, wato hujjojin da Malam Lawan ya kawo, shi wannan dattijo ɗin ya masa gyara a kansu, suna so su ce ba haka suke ba. To mu ɗauki mas'ala ta farko, cewarsa wannan hadisin da ya kawo fa'iza qara'a fa ansitu a matsayin misali na cewa malamai sukan yi saɓani a ɗau mafi ƙarancin wanda suka yi maganar a bar mafi yawa wanda suka faɗi magana. To ana yin haka amma dogaro da hujjar abin da waɗanda suke mafi ƙarancin suka kawo akan waɗancan masu yawa ɗin. Na farko kenan. Amma magana cewa Ibnu Khuzaima da Muslim su kaɗai suka inganta wannan hadisin ba haka ba ne. Na farko ma dai shi Ibnu Khuzaima ko sau ɗaya bai taɓa inganta wannan hadisin ba. Dalili kuwa shine ga wannan littafin da ke hannuna, shine Sahihu Ibnu Khuzaima, wanda mujalladi ne na biyu, wanda zan buɗo zan nuna muku gurin insha Allah. Gashi cikin wato shafi na 420, hadisi mai lamba 1860. Gashi cikin wato juzu'i na biyu, zan karanto wato ainihin kuna gani insha Allah. Gashi abin da yake faɗa bayan ya kawo wani hadisi wanda yake isnadinsa tun daga Muhammad dan Shaukar har zuwa wato kyan wato sahabi Abi Ayyub al-Ansari, inda a ƙarshen hadisin ya kawo wani lafazi inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa summa ansata idza kharaja imamuhu hatta yusalliya. To da ya zo sharhin wannan lafazin a can ƙasa sai yake cewa fa hakaza ma'ana khabarin Nabi sallallahu alaihi wasallam, bayan yayi doguwar magana. Gashi gurin inda nake karantawa, gashi saboda yan uwa duka su gani. Yace fa hakaza ma'ana khabarin Nabi in thabata wa iza qara'a fa ansitu. Sai ya ce wannan shi zai zama shine ma'anar wannan hadisin na Annabi idan ya tabbata. Kaga bai tabbata ba kenan. Shi zai zama ma'anarsa in ya tabbata. Ko fa hakaza ma'ana khabarin Nabi sallallahu alaihi wasallam in thabata. To kaji abin da fa ya faɗa, sai ya kawo iza qara'a fa ansitu, inda ta tabbata wannan shi zai zama ma'anarta. To abin da Ibnu Khuzaimah ya faɗa akan hadisin kenan. Saboda haka baba Ibnu Khuzaimah bai inganta wannan hadisin ba. A dai je a nemo mana waɗanda suka inganta hadisi, wanda a cikinsu akwai Imamu Ahmad. Ga wani littafi na sanya muku, littafi ne na At-Tamhid, wanda sharhi ne na wato ainihin Muwadda ta Imam Malik na Ibn Abdul Barr An-Namiri, cikin juz'in sa na 11 shafi na 34. In ka je cikin Maktabatu Shamila ga abin da yake faɗa cewa Imam Ahmad ya inganta wannan hadisan guda biyu. In ka ɗauki bayanan tun daga farko, dan ina son mu takaita ne, cewa ya kawo wannan riwaya wacce ta zo babu lafazin wa idza qara'a fa ansitu, ya kawo kuma wacce ta zo da lafazin, kuma duka ya inganta su, kamar yadda Imam Muslim shi ma yayi a cikin littafinsa. Ya kawo riwaya ta farko wacce take mafi babu lafazin, wacce ita ce mafi inganci, sannan sai mata mutaba'a da wacce riwaya wacce ta zo da lafazin, kuma ita ma ya inganta ta. To wannan abin da Imam Ahmad yayi, wanda ka duba hatta littafin Kitabul Jami' li Ulumil Imam Ahmad, ɓangaren Ilalul Hadith, cikin juz'i na 14 shafi na 241, shi ma a cikin Shamila din zaka samu shi wannan jawabin. To wannan a taƙaice kenan akan wannan gaba din da wannan jawaban. Saboda haka ciko ya biyo bayan gyartai. Baba, ba kai ne kai gyara ba, mu muke maka gyara. In baka sani ba gashi mun sanar da kai, da kai da mabiyanka wanda suke buƙatar gaskiya. Sannan sai bidiyo na biyu insha Allah zan sa shi kamar haka.
An haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam da kaciya ko ba da kaciya ba, an tambayi Imam Ahmad amma ya tawakkufi a kanta. To tambayar da nake a nan shine, Imam Ahmad zai tawakkufi ne akan saboda ga hadisi mawru'i ya zo, hadisi mawru'i ne yasa Imam Ahmad ya ki bin abin da hadisai tabbatattu suka zo da shi, ko kaka ko Imam Ahmad bai san hadisi ba?
Uwa, wannan shine a taƙaice kenan abin da ya faɗa a wannan bidiyo ɗin, cewa Imam Ahmad ya yi tawakkufi akan ita wannan mas'ala. Ita ma wannan magana da ya faɗa ba haka ba ne, ba haka ba ne baba, baka san mas'alar ba ko kuma wato ka manta yanda abin yake. Wannan shine mafi girman uzurin da za mu iya maka.
Na farko kenan. Domin idan muka koma cikin littafin Kitabus Sunna na Imam Khallal, gashi nan na sanya muku shafin, ka koma cikin Maktabatu Shamila da wayar hannunka kawai yanzu da kake kallo na, an ka gama shiga ka rubuta Al-Maktabatu Shamila, ka je ka yi sacin din wannan littafin Kitabus Sunna li Abi Bakar ibn al-Khallal, sai ka duba wannan lambar hadisin da na baka, ko ka ɗauko shi na PDF ka duba. In kuma kana da shi a gida ka duba, zaka ga gashi abin da ya faɗa. An tambayi Imamu Ahmad, wanda shi Al-Khallal ya karɓa daga Marwazi. Marwazi ya ce an tambayi Imamu Ahmad akan ita wannan mas'ala din, shin an haifi Annabi da kaciya? Sai Imamu Ahmad ya bada amsa da cewa Allahu a'lam. To wannan shine tawaqqufi. Thumma qala la adri, sannan daga baya sai ya ce ban sani ba. To kaga kamata ya adalci na ilimi, a adalci na ilimi wanda babu ha'inci shine me ka ce Imamu Ahmad ya ce Allahu a'lam, sai ya ce la adri. To wannan ba a lissafa shi a matsayin tawaqqufi. Kuma har kai tambaya cewa to yanzu da Imamu Ahmad din ya tawakkufi kenan Imamu Ahmad bai sani ba? Eh, Imamu Ahmad bai sani ba, saboda dama ai ba kowane malami ba ne ya san komai. Ba malamin ko sahabin Annabi Abi Bakrin ba komai ya sani ba na hadisan Annabi. Ka je ka karanta Raf'ul Malam, zaka ga misalan ababi da yawa na hadisai wanda za a sanar da Imam Sayyidi Ababakar, haka Sayyidi Umar, haka Sayyidi Uthman, haka Sayyidi Ali da sauran sahabbai, ballantana kuma maluma da suka biyo bayan su. To gashi Imamu Ahmad da bakinsa ya ce la'adiri. Wanda bayan wancan littafin da na muku ishara a gare shi, akwai wannan littafin gashi Lata'iful Ma'arif na Al-Hafiz Ibn Rajab, wanda shi ma an ka tafi cikin wannan shafi na 117, gashi ya ce qala al-Marwazi su'ila Abu Abdullah, gashi wajen, ga wajen nan insha Allah. Ya ce mi su'ila Abu Abdullahi هل ولد النبي صلى الله عليه وسلم مختونا؟ قال الله أعلم ثم قال لا أدري. To wannan kenan. Shi yasa ya ce qala Abubakar Abdulaziz ibn Ja'far min ashabina qad ruwiya annahu sallallahu alaihi wasallama wulida makhtunan masrura, sai ya ce walam yajtari Abu Abdullahi ala tasih hadha alhadith. To kaji yanda magana take. Saboda haka Imam Ahmad bai sani ba. Saboda haka magana cewa wannan magana da kai cewa Imam Ahmad shi ma yayi tawaqqufi akan ta, ita ma ba haka take ba, da waɗannan guraren da na baka guda biyu. Guri na farko Kitabu Sunna na Khallal wanda ya kawo shi da isnadi, sannan guri na biyu inda wato Al-Hafiz Ibn Rajab, wato mai littafin Aljami' al-Ulum, wato wancan littafin na Jami'ul Ulumi wal Hikam, wanda sharhi ne na 40 hadith na Imam Nawawi, ya kawo a cikin wannan littafin nasa. To ana taƙaice kenan. Da a ce kun ja baki kun yi shuru kun bar maganar, to da ba za ta kai mu ga zo wato mu zo mu haska wa mutane wannan ba. To amma cikin ikon Allah, tunda kun zo kun yi magana, bari mu kare shi shi da ilimi da yi maganar. Ku da kuke mabiyansa mu kare ku da ilimi, waɗanda kuma suke neman gaskiya su fahimci gaskiya. Wannan shine. Saboda haka mun gode wa Allah da ya zama 'yan ɗariƙa sun fito da Sidratul Muntaha su ta ilimi, wanda shine wanda suke kira Imam Malik. Sai kuma gashi malamai ba su yi magana ba, mu kuma ɗaliban ɗaliban ɗalibansu, jikokin jikokin jikokinsu a ɓangaren ilimi, gashi yana magana muna haska guraren da ya kawo abin da ba haka yake ba na ilimi, wanda da zai ci gaba da magana, in zai faɗi magana 10, muna da wato ainihin muna da hasashen takwas ba lallai su sha ba, tun da gashi yanzu ya faɗi maganganu, a cikin maganganun kaf ƙwallo ɗaya ce ta sha kaf gaba ɗaya, ita ce cewa Imam Muslim ya inganta shi, ita kaɗai ce ta sha. Banda ita duka sauran maganganun muna da ta cewa a kansu, wanda kun san raddin da muka masa na farko, wannan kuma shine na biyu, wanda in suka ci gaba za mu ci gaba da bayyana musu cewa har fa yanzu malaman nan nasu akwai buƙatar su canja su. Da haka abin da suke kira shine ilimi na gabaki ɗaya, wannan littafai na furu'a da ake yi a soro, bayan su fa akwai ilimi wanda yake shine mafi tsada mafi daraja, shine ilimin hadisi, wanda kuma wannan ilimin hadisi din dole sai kun jira. Wannan shine. Sannan akwai ilimi na sanin ma'anonin Alkur'ani a bisa fahimtar magabata na ƙwarai, dole sai kun jira. Akwai ilimai na ala, dole sai kun jira. Saboda haka ba iya ka iya arba'un, ka iya akhdari, ka iya wannan zuwa har zuwa muktasar ba, ba shi kaɗai ne ilimi ba. Domin su ma masu muktasar ɗin da sun tsaya iya wannan da ba su iya rubuta muktasar ba. Wannan shine. Saboda haka akan wannan zan takaita insha Allah. Idan kunne ya ji jiki ya tsira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.